بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن واله إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu aron rayuwa don ci gaba da wannan majalisi na mai tarin albarka insha Allah ta'ala game da hanyoyin samun rayuwa mai albarka. Kamar yadda aka sani, sati da ya gabata mun fara bayani akan abin da ya shafi addu'a, roƙon Allah subhanahu ta'ala. Muka ce idan bawa yana roƙon Allah, to wannan yana sanya bawa ya zama yana da matsayi a wajen Allah, Allah zai ƙaunace shi, kuma Allah zai sa rayuwarsa ta zama ainihin wato mai albarka. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu labari a cikin Alkur'ani mai girma game da Annabi Zakariya alaihi salam da sauran annabawa. Allah subhanahu ta'ala ya ce wa aslahna wa aslahna wa aslahna lahu zawja, wa aslahna lahu zawja, ma'ana muka inganta masa ainihin wato matarsa. Nan ana magana da Annabi Zakariya alaihi salam cikin Suratul Anbiya. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa aslahna lahu zawja, muka inganta lahu a gare shi zawjahu, bi ma'ana zawjahu ainihin wato matarsa. Sai Allah ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahba. Sai Allah ce wa kanu lana khashi'in. Allah subhanahu wa ta'ala ce innahum, lalle su sun kasance, ko nan ana magana Annabi Zakariya da zuriyarsa, ko kuma ana magana ma akan dukkan sauran annabawa. Innahum kanu yusari'una fil khairat, lalle su sun kasance yusari'una fil khairati, sun kasance ba sau ɗaya ba haka rayuwarsu take. Yusari'una fil khairati, suna gaggawa wajen ainihin wato ayyuka na alkhairi, suna gaggawa cikin ayyuka na alkhairi. Allah ya ce wa yad'unana, sannan suna roƙonmu. Kaji kalman addu'a, kalman addu'a, wa yad'unana, sannan suna kiranmu, suna roƙonmu, inji Allah subhanahu ta'ala, ragaban, ainihin wato suna masu kwaɗayin gidan aljanna, wa rahaban, suna masu firgici da tsoron ainihin wato azabar wuta. Sai Allah ya ce wa kanu lana khashi'ina, sun kasance a gare mu khashi'ina, masu yawan jin tsoro ne. Ma'ana kaga an siffata Annabi Zakariya alaihi salam da cewa da zurriyarsa da sauran annabawa, innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Wannan shine siffa ainihin wato na manyan mutane, siffa na bayin Allah. Sun kasance a rayuwarsu abubuwa kamaka. Na farko, yusari'una fil khairat, mana masu gaggawa ne wajen ayyukan alkhairi, suna da gaggawa da zabura zuwa ga ainihin wato ayyukan alkhairi. Ayyukan alkhairi su ne irin ayyukan da Allah subhanahu ta'ala yake so, irin ayyukan da Allah ya kallafa wa bayinsa, irin ayyukan da yake so Allah yake son bayi su aikata. Don haka Annabi Zakariya da waɗanda aka siffanta, kanu yusari'una fil khairati, sun kasance suna gaggawa fil khairati, cikin ainihin wato ayyukan alkhairi. Sannan abu na biyu, wa yad'una na ragaban wa rahba, sannan suna roƙon Allah, suna yin addu'a ragaban, halu kaunihim ragibina fima inda Allah subhanahu wa ta'ala min rahmati, ma'ana suna masu halin kasancen suna masu kwaɗayin abin da yake wajen Allah subhanahu wa ta'ala na rahamarsa da jin kansa. Babban rahama da jin kai shine ainihin wato gidan aljanna. Wa rahaban, sannan kuma da firgici na tsoro daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce abu na uku, wa kanu lana khashi'ina, Allah ce kuma sun kasance gabanin hakan ma lana ga Allah subhanahu wa ta'ala khashi'ina, masu tsananin jin tsoro ne. Al-khushu shine ma'ana al-khawf ma'a ta'zim, ma'ana suna tsoron Allah tare da girman matsayin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan siffa ce ta mutanen kirki, ta bayin Allah. Kaga an kawo magana a ciki suna yawan roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na gaba shine ya kamata mu san laduba, laduban addu'a. Idan za a yi addu'an, menene laduba? Ya ya kamata addu'an ainihin wato su zama? Faminha, daga cikin yanda addu'an ya kasance ko ya kamata ainihin wato ya zama, na farko shine Du'a'uhu subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna. Du'a'uhu subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna shine roƙon Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna, da sunayensa kyawawa. Roƙon Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna, da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala kyawawa. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ganin damansa ya zaɓa wa kansa sunaye masu ƙima, masu girma, ainihin wato kyawawa, wanda kuma ya yi umarni a roƙe shi ainihin wato da wa'annan. Don haka fallahu ikhtara li nafsihi subhanahu asma, ya zaɓa ma kansa wasu sunaye, kal Hakim, kaman suna ainihin wato Alhakim, wal Karim, da suna ainihin wato Alkarim, sannan bayan haka wal Alim, da suna Al'alim, Alhalim, da suna Alhalim, Alhai, da suna na Alhai, wal Qayyum, da suna na Alqayyum, Dhul Jalali wal Ikram, suna na Dhul Jalali wal Ikram, Ar-Razzaq, Al-Fattah, As-Sami, Al-Basir. Duk wa'annan Allah subhanahu ta'ala ya zaɓe su a matsayin sunayensa. Don haka kuma ya umurce mu mu dinga roƙonsa da wa'annan sunaye. Ya ce walillahi al-asma'ul husna, sai ce fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi. Allah subhanahu ta ce walillahi, ga Allah ne shi kadai. Nan an gabatar da aljari wal majrur, lillahi a matsayin khabarul mubtada muqaddam, a matsayin khabarul mubtada muqaddam an gabatar da shi. Walillahi, kaga asma'ul husna lillah, kaga ce walillahi asma'ul husna, saboda bai yiwa a fara wannan ainihin wato mubtada da nakira anan. Kuma anan yana nuna ta'akhiri ne aka yi ainihin wato na mubtada, aka gabatar da khabar lil hasri, saboda ainihin wato liyadulla ala al hasru. Shi yasa ce walillahi al asma'ul husna, kama ce lahu ma fi samawati wal ard, ba a ce ma fi samawati wal ardi lahu ba, a ce lahu saboda ainihin wato al hasr. Don haka kenan walillahi, ga Allah ne shi kadai, al asma'ul husna, ainihin wato sunayen nan kyawawa matuƙa ainihin wato suke. Sai ce fad'uhu biha, ku roƙe shi da su. Kaman ka ce ya Ar-Rahman hamni, kaman ka ce ya Ar-Razzaq urzuqni, ya Al-Afu fa'fu anni, misali irin wa'annan mana, ya Al-Fattah aftah li abwab rahmatik aw abwab khair da sauransu. To wa'annan fad'uhu biha, ku roƙi Allah subhanahu wataala da wa'annan ainihin wato sunaye nashi. Sai ce wa dharul ladhina yulhiduna fi asma'ihi, ku rabu da wa'anda suke ilhadi game da ainihin wato suna abin nan roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da abin da ainihin wato bai dace ba, wanda suke ilhadi cikin sunayen Allah, su kirayi Allah da sunan da ba nashi ba, su kirayi Allah da sunan da ba shi yardawa kansa ko manzansa sallallahu alaihi wasallam ba, su kirkiro nasu. To wayannan su ne mulhidun, masu yin ilhadi ainihin wato a cikin al'amura, ka gulati sufiya wa ghairihim, kaman gulatu sufiya da ainihin wato wasunsu. Sannan mu sani sunayen Allah subhanahu wa ta'ala tauqifiyya ce, ba a ƙara wa Allah subhanahu wa ta'ala sunan da ba nashi ba a ce nashi ne. Shi yasa ma an samu ruwaya wajen Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala a cikin Al-Musnad, yake cewa manzo Allah sa sana addu'a yana cewa Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw ista'thartahu fi ilmi al-ghaibi indak aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min khalqik an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Yana roƙo Allah da wannan cewa Allahumma, ma'ana ya Allah, manzo Allah sa yana wannan addu'a, Allahumma inni as'aluka, ya Allah ni ina roƙonka ya Allah, ma'ana Allahumma inni as'aluka, ya Allah ni ina roƙonka, bi kulli ismin huwa lak, da dukkan wani suna wanda yake ainihin wato naka ne. Ya Allah ina roƙonka da dukkan wani suna wanda yake ainihin wato naka ne, sammaita bihi nafsak, wanda ka ambaci kanka da shi, ma'ana ka raɗa wa kanka wannan sunan ka ce ainihin wato sunanka ne, ina roƙonka da dukkan irin wannan suna. Awista asartahu fi ilmil ghaibi indak, ko kuma ka jinkirta ainihin wato wannan sunan a cikin ilimin gaibi da yake wajenka, ba wanda ka sanar da shi sai wanda ainihin wato ka ga dama.
Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Ma'ana nan ma sai wanda kaga dama. Shi yasa yake ce awista asarta bihi fi ilmi al-ghaibi indak aw anzaltahu fi kitabik, ko kuma ka saukar da wannan suna fi kitabika, ainihin wato a cikin littafinka, shine Alqur'ani mai girma. Aw allamtahu ahadan min khalqik, ko kuma ka sanar da wani daga cikin halittunka cewa suna kaza, suna kaza, ainihin wato sunanka ne. Ya Allah, ina roƙonka wannan, an taj'al alqur'ana rabi'a qalbi wa Nura sadri. Ya Allah, ka sanya Qur'ani ya zama shine ainihin wato hasken zuciyata, ya zama shine abin da zai ƙarfafa zuciyata, ya sanya ya ainihin wato zuciyata. Wa Nura sadri, sannan ka sanya Qur'ani ya zama shine hasken ƙirjina, ya Allah. Wa jala'a huzni, ya Allah, ka sanya Qur'ani ya zama shine mai yaye min baƙin ciki, wa dhihaba hammi, da kuma tafiyar da damuwata ainihin wato gaba ɗaya. Ya Allah, ka sa Qur'ani ya zama da ainihin wato irin wannan siffa. Kaga anan ya nuna ana roƙo Allah subhanahu ta'ala da sunayensa waɗanda ainihin wato suke kyawawa, kuma ba tare da ilhadi ba. Shi yasa ruwayar da aka samu a wajen Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala yana cewa annahu qal, Allah manzo Allah sallallahu yana cewa inna lillahi 99 isman, mi'atan illa wahida, man ahsaha dakhala aljanna. Mana inna lillahi 99 isman, Allah subhanahu ta'ala yana da sunaye 99 da mi'atan illa wahida, 100 babu. Man ahsaha dakhala aljanna, duk wanda ya kiyaye ta zai samu gidan aljanna. Kalman ahsaha malamai sun yi maganganu da yawa akai. Wasu sun ce ai hafazaha, ma'ana man ahsaha dakhala aljanna ai man hafazaha, duk wanda ya haddace su zai samu gidan aljanna. An samu wannan magana a wajen wasu malamai. Wasu kuma suka ce a'a, ai man amila bi muqtadaha, ai man ahsaha ai man amila bi muqtadaha, wanda yayi aiki da saƙo da karantarwa da yake cikin ainihin wato wa'annan sunayen. Wakila ai ma'ana Arafa ma'aniha. Wasu malamai suka ce man asaha ai man Arafa ma'aniha, wanda ya san ma'anoninsu, dakhala aljanna. To ka haɗa wa'annan gaba ɗaya, wanda ya haddace, ya kiyaye, ya yi aiki da abin da saƙon da yake cikinsu, to wannan ainihin wato zai samu wannan matsayi zuwa ga Allah, wato zai samu wannan matsayi na samun gidan aljanna. Ya kiyaye sunan Allah kuma yana addu'a da su, yana roƙon Allah, yana da sanin ainihin wato ma'anansu. Yan uwa, yana daga cikin laduba na addu'a da ya kamata dukkan musulmi ya ladabtu da ita, ya tsayu ainihin wato a kai, shine zama in ya tashi addu'an ainihin wato an tusniya ala Allah, ya yabi Allah subhanahu wa ta'ala qabla an tad'uwa, gabanin kai addu'a. Qabla an tad'u fasna ala Allah subhanahu wa ta'ala, kai sana'i, kai yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, kama kana yaf'alu sallallahu alaihi wa sallam, kama yadda manzo Allah sallallahu alaihi kasance yana yi. Kana yaqulu fil layl, manzo Allah ya tashi da daddare zai sallah, yakan yi addu'a, yakan yabi Allah, ya girmama Allah, kafin daga baya bayan ya yi shimfiɗa sai gabatar da addu'arsa. Kai ma ka zama da wannan siffa, ke ma ki zama da wannan siffa. Kar kawai kina zuwa, ya Allah ya min kaza kaza, a'a, ai wata shimfiɗa, ai wata shimfiɗa, ya Allah, ya mahalicci, ya mai iko, ya mai kaza, mai kaza, ina da bukatan kaza, ya Allah ka biya mu. Manzo Allah sallallahu alaihi tashi yana ce Allahumma rabba Jibra'il wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, alim al-ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadaka fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haq bi'idnika innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'a kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito. Sai ya ce Allahumma, ya Allah, rabba Jibra'il, ubangijin Jibril. Kaga nan girmama Allah ne, yabo ne, jinjina ne ga Allah. Wa Mika'il, ubangijin Mika'il. Wa Israfil, ubangijin Israfil. Fatira samawati, ya wanda ka ƙirƙiri halittan sammai. Fatira anan ma'ana mansubun ne bi munada mahzuf, sannan kuma mun san munada mudaf ne, ma'ana kamar yace ya fatira samawati wal ard, ma'ana ya wanda ya halicci sammai da ƙasai, alimal ghaib, wanda yake masanin abin da yake ɓoye na gaibi, wa shahada, Masanin abin da yake bayyane. Anta tahkumu baina ibadik, kai ne kake yin hukunci baina ibadik, tsakanin ainihin wato bayinka, fi ma kanu fihi yaktalifuna, cikin abin da suka kasance ainihin wato suna sabawa, kai kake hukunci a tsakanin su. Ihdini, addu'an kenan, ihdini, ka shiryar da ni, lima iktulifa fihi min alhaq, daga abin da suka yi saɓani akai, ka shiryar da ni abin da yake na gaskiya a ciki, bi idnik, da izininka ya jalla Allah subhanahu wataala. Innaka tahdi man tasha'u, domin kai kake shiryar da wanda ka ga dama, ila siratin mustaqimin, zuwa ga hanya wacce take miƙaƙƙiya. Unzur ila hadha, kalli wannan ainihin wato magana, yanda me manzan Allah sallallahu alaihi zama yana yin addu'a tare da yabon Allah subhanahu wataala ainihin wato a ciki. Sannan abu na gaba daga cikin ladubobin addu'a shine al-ilha'u fi du'a, naciya. Ana buƙatar mutum ya zama mai naciya a wajen addu'a. Kar ka zama ka yi addu'a yau, gobe ka ce ka daina. A'a, ka nace har sai an biya maka buƙata. Fala taqul da'autu da'aut falam yustajab li, kace na yi addu'a, na yi addu'an, ba amsa min ba. A'a, kar ka faɗi haka. Bal tastamir, ka ci gaba da addu'an. Kayi jiya, kayi shekaran jiya, yau ma kai, gobe za ka yi, jibi ma za ka yi, kai ta dagewa da addu'an. Manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, lalle Allah subhanahu ta'ala zai amsa addu'an ɗayanku matukan bai yi gaggawa ba. Ma'ana, Allah zai amsa addu'an ɗayanku matukan bai gaggawa ba. Ya ƙulu, kaji ya zo yana cewa da autu falam yustajab li, na yi addu'a, na yi addu'a, na yi addu'a, ba amsa min ba. A'a, alih fi du'a, ka dage, ki dage ainihin wato cikin addu'a, a roki Allah subhanahu ta'ala. Domin me? Wa kullu shay'in indahu ta'ala bi miqdar, komai yana da miqdar, yana da lokacin da Allah ya kaddara masa. To ai tai har a dace da wannan lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya ainihin wato kaddara. Don haka ya kamata mu kalli ainihin wato Annabi Musa alaihi salam. Malamai tarihi suna cewa da tafsiri ya yi addu'a, amma sai da aka samu shekaru masu yawa addu'an da ya akan Fir'auna kafin Allah subhanahu ta'ala ya karɓa. Inda Allah subhanahu ta'ala ya ce Annabi Musa ya tsaya yana addu'a, yana cewa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'uhu, rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'uhu zinatan wa amwalan fil hayati dunya, rabbana liyudillu an sabilik, rabbana اطمس ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Dubi Annabi Musa yana wannan addu'a: rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ataita fir'auna wa mala'ihi, ya Allah, kai ka ba wa Fir'auna wa mala'ihi, da ‘yan ajin tabarkallarsa, mana ‘yan fadansa, kai ka ba su komai, zinatan, na kwalliya da ado, ya Allah, kai ka ba su, wa amwalan, ya Allah, kai ka ba su dukiya, ya zama yana hannunsu dukiya mai yawa, fil hayati duniya, ainihin wato a wannan gida na rayuwar duniya. Rabbana, ya Ubangiji, kai haka ne li yudhillu an sabilik, saboda su batar da ainihin wato mutane daga hanyarka, ma'ana su batar da bayinka daga ainihin wato hanyarka, ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce a'a, ba haka ba ne. Rabbana, ya Ubangijinmu, mis ala amwalihim, ya Allah, ka shafe ainihin wato akan wannan dukiyar nasu, washdud ala qulubihim, kai ɗauri mai ƙarfi ainihin wato a cikin zukatansu, ta inda ba za ma su ƙarin imani ba, sun da sun nemi bata, fala yu'minu, don ba za su yi imani ba, idan ba za su yi imani ba, hatta yarawul azab alim, har su ga ainihin wato azaba mai raɗaɗi. Fastujibat da'awatahu, daga baya bayan lokaci mai tsawo sai Allah subhanahu ta'ala ya karɓi addu'arsa, aka halaka Fir'auna kamar yadda muka sani. Fagashiyahu fil yammi ma gashiyahum, mana suka nitse a ruwa, ya halakar da su abin da ya halakar da su na ainihin wato mamakon ruwa, labarin su ainihin wato ya ƙare. Malamai ma'abota ilimi suna cewa kana baina du'a wal ijaba 40 sana, tsakanin wannan addu'a da Annabi Musa ya yi da lokacin da Allah ya amsa masa shekara 40 ne. Don haka ya bayin Allah, kar mu zama masu gaggawa, mu zama masu naciya, mu zama ainihin wato masu tsayuwa wajen roƙon Allah subhanahu ta'ala har buƙatunmu ya zama ainihin wato sun biya. Kar mu zama masu gaggawa, mutum ya ce ainihin wato ya yi addu'a, ya yi addu'a har kaza. A'a.
Kar mu zama masu gaggawa, mu zama masu naciya wajen roƙon Allah. Allah subhanahu ta'ala ya mana alƙawari kamar da muka faɗa baya, ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni. Allah subhanahu ta'ala yake cewa astajib lakum, zan ainihin wato amsa muku. Yana daga cikin har yanzu laduba da ya kamata mu sani na yin addu'a da neman dacewa, adamu ta'addi fi du'a, shine mutum ya yi ta'addanci, ya wuce iyaka wajen addu'a, ya yi abin da bai dace ba wajen ainihin wato addu'a, ya zo da abin da ya saba wa shari'a wajen roƙon Allah subhanahu ta'ala. Wannan ma yana daga cikin almawani, ababen da za su sa ba za a amsa masa addu'a ba. Misali, mutum ya addu'a ce yana so ya zama annabi, wannan ba zai yiwu ba, ya saba wa shari'a. Babu wani wanda zai roƙi Allah ya zama annabi ya zama, ko ya zama sahabi, ko ya ce yana roƙo ya zama yana da falala kamar yadda ainihin wato Sayyidina Abubakar ainihin wato yake, ko Umar ko Uthman. Wannan ba zai yiwu ba, ba zai samu wannan ba. Abdullahi ibn Mughaffal al-Mujahid al-Azim shuja ibnuhu, ya ji ɗansa ya du'u fa yaqul, yana cewa Allahumma inni as'aluka al-qasr al-abyad ala yaminil janna. Ce ya Allah, ina roƙonka qasr al-abyad, ainihin wato farin gida bene, ala yaminil janna, a daman aljanna, in an shiga aljanna ta dama, ina roƙonka ya Allah ka bani farin gida bene fari, ainihin wato qasr abyad. Kaga a nan yana shar'antawa Allah a bashi qasrul abyad, sannan kuma yana roƙo a bashi ma ainihin wato gidan a daman aljanna. To ba a san da ya ci gaba da addu'an me kuma zai iya roƙa ba. Baban shi faqala Abdullahi yabni, Abdullahi ibn Mughaffal sai ce masa yabni, ya kai dan ɗana, inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yakunanna aqwamun, la yakunanna aqwamun min ummati ya'taduna fi at-tuhuri wad-du'a. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ma'ana la yakunanna aqwam, za a samu ainihin wato wasu mutane za su kasance nan gaba, min ummati, zala ce daga cikin al'ummata, ya'taduna fi tuhuri, ma'ana suna tsallake iyaka, suna ƙetare iyaka wajen yin tsarki, mana suna zuwa da abin da ba shari'a ba ne a wajen yin tsarki. Wannan tsarki ya shafi yin wanka ta ibada ko bawali ko bahaya da tsarkake da sauransu, ya shafi duk wani abin da ya shafi tsarki, wani ainihin wato zai shiga. Waddu'a, da kuma addu'a, ma'ana da addu'a. Shi yasa sai ke ce masa lakin du'ullaha aljannata wasta'id billahi minan nar. Sai ce ma dan abin da za ka yi kawai ka roki Allah subhanahu ta'ala ya baka gidan aljanna, ya nisantar da kai daga wuta. Wannan shine kawai abin da ya kamata ka tsaya wajen roko, amma ba ka dinga addadawa Allah ba, ya Allah in arzikin mu na sama ka saukar mana da shi, in yana gabar ka zo mana da shi, in yana kudu ka zo mana da shi, in yana ƙasa ka fitar mana da shi. Kullu hadi, wannan wani abu ne wanda ya zama kaman mutum yana yin ta'addi ne ainihin wato a cikin addu'a. Kawai ka roki Allah subhanahu wataala, ya Allah ka azurta mu arziki mai albarka mai amfani, khalas, ya wadatar. In a ina ma yake, ya atika bihi Allah, Allah subhanahu wataala zai zo maka da shi. Ko kuma ya Allah ka ban kaza mai siffa kaza, wannan duka la ta ta'adda fi addu'a. Ma'ana ud'u Allah, Allahu ya atika bihi. Ka roki Allah abin da kake buƙata kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi kasance yana yi, Allah subhanahu wataala zai biya maka bukatunka, Allah zai zo maka da abin da ainihin wato kake so. Imam Ibn al-Jauzi rahimahullahu ta'ala ya ba da labarin wani baƙauye wanda ya tsaya a filin Arafa aikin hajji, ya gama tsayuwan Arafa, ya sauka ya tafi ya kwana a Muzdalifa kamar yadda aka saba. Da safe gangaro ya zo ainihin wato wajen ramyul jamarat, ya jefi jamra a rana ta farko. Sannan wa sabaqa nas ila al-haram wa dakala al-haram mustari'an. Sannan ma'ana ya rigaye mutane musri'an, ya rigaye mutane gaba ɗaya tafi zuwa ga harami, ya shiga cikin harami da gaggawa musri'an, ya riga kowa. Thumma ta'allaka bi astaril ka'aba, bayan ya dawafinsa sai ya makale a jikin astarul ka'aba, ma'ana abin nan wannan abin da ake rufe jikin rigan da ake wa Ka'aba, sai riƙe shi ainihin wato ya mannu ainihin wato a jikinsa. Bayan ya mannu a jiki sai ke ce Allahumma ghafirli qabla an yuksira alayka nas, cewa ya Allah ka gafarta min kafin mutane su maka yawa. Imamu Ibn Jauzi ya kawo kaga wannan ta'addi fi du'a.
Wai cewa ya Allah, ya Allah, ka gafarta min kafin mutane su maka yawa, kafin mutane da yawa su zo su yi addu'a, ya Allah ni ka gafarta min. Wannan ta'addi ne, wuce gona da iri ne a cikin addu'a. Wannan bai dace ba, ba a yi wa Allah subhanahu ta'ala haka. Ma'ana wannan ba a ma Allah subhanahu ta'ala sharaɗi ainihin wato akan me ka ce kana so Allah subhanahu ta'ala ya maka kaza da wannan ainihin wato siffa a fagen addu'a. Wannan la ya juzu, malamai suna cewa ainihin wato bai halatta ba. Don haka ya kamata a gane wannan, ba a yin ta'addi, ba a wuce gona da iri wajen ainihin wato addu'a. Kar ka zo ka irin na wannan ba kawai, Allahumma ghafirli qabla an yuksira alayka nas, ya Allah ka gafarta min kafin mutane su maka yawa. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, ta'addi ne a cikin addu'a. Don haka wa huwa subhanahu la taktalif alaihi lahajat, kowane irin laja, kowane irin ainihin wato murya ka zo da shi, yaren da kake da shi, ka roki Allah, Allah yana ji. Wala yudiku bi ta'addudil hajat, sannan baiwa Allah kunci saboda bukatu sun yi yawa, kulla yawmin huwa fi sha'an. Don haka baya yiwa. Wala takhtalitu alaihi nagamat wala sama simat, sannan kuma muryoyin mutane, wannan na kuka, wannan na kaza, wannan na kaza, ma'ana wannan baya wa Allah ya. Walal a'raf wal kaba'il wal jihad, haka duk abin da ya shafi kabila ko kaza ba ce summa Allah a'a. Lawi sama ahlul ard, wallahi da a ce mutanen bayan ƙasa za su taru gaba ɗaya, min khalqillahi, na halittun Allah, min zurriyati adama ila qiyamis sa'a, tun daga zamanin annabi Adam har zuwa ranar tashin alkiyama, summa sa'ida wahidun fa'ada kulla wa ma'ana summa fi sa'idin wahidin, ma'ana a fili guda ɗaya kamar yadda ya zo a hadisi, fa'ata kulla wahidin mas'alatahu, Allah ya bawa kowa buƙatarsa, lama na kasa zalika min mulkihi subhana, wallahi wannan ba zai rage komai cikin abin da Allah subhanahu ta'ala ainihin wato ya mallaka ba, illa kama yankusul mikhyatu idza udkhila al-bahr, sai dai kaman yanda in an jefa ainihin wato aka sa allura a cikin ruwa aka ciro da shi, in ya rage ruwan da wani abu, to wannan ya rage Allah da wani abu. Kama fi hadisin ladhi rawahu Muslim, kamar yadda ya zo a hadisin da Imam Muslim ya ruwaito. Saboda lokaci za mu dakata a wannan gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure taɓin harshe da ƙarancin ilimi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Sai Allah ya haɗa mu a mako daga gaba.